Assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara nisan kwana mai amfani. Malam, tambaya ta ta yau, menene fassarar mafarkin ƙarfen mashi ko kuban mashi?
A kamar yadda ka tambayi ƙarfen mashi ko kuban mashi a cikin mafarki, Shehu Gani Annabulsi ya fassara shi a cikin littafin Saka Iro, mujalladi na farko, shafi na 356, babu nuni, babu da yake magana a kan nuni, yake cewa kuban mashi ko ƙarfen mashi a cikin mafarki lalle fa'idoji ne da kuma wasu tafiye-tafiye da za a samu. Wasu suka ce idan mashin ya zama na watan rasas, kamar na wanda ba na ƙarfe ba aka yi shi misali, ko ya zama to an yi shi da wani abu wanda yake na dalma, to lallai wannan yana nuna cewa hakika bin soye-soyen duniya ne wanda a ciki akwai asara. Wasu suka ce a'a, samun wata dukiya ne mai yawa, amma cikinta akwai almundahana ciki. Allah shi ke sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.